Gaskiya ni a raina ina sawa duk abin da ka sa a cikin ranka za ka yi, za ka iya. Kuma kiran da nake yi ga mutane, musamman 'yan uwana mata, ko mace mai aure ko ma wacce ba ta da aure, idan ka riƙe sana'a ba ruwanka da mutane ma sai ma sun fi ganin mutuncinka gaskiya. Ka fi mutunci a idon jama'a, ba za ka je ka ce a baka ba, sai dai kai a zo ma ka bayar. Ni wannan abun yana min matuƙar daɗi gaskiya. Especially in ga an zo an ce, "Anty Momi, don Allah kaza nake so, Anty Momi, kaza nake so," hakan yana min daɗi sosai. Sunana Hauwa'u Sulaiman. An haife ni a unguwar Ƙoƙi. Na taso a Ƙoƙi, na yi makaranta na firamare da sakandare duka. Sannan na yi aure, har ma ina da yarana guda biyu.
To kamar a yanayin ayyuka ko kuma gwagwarmaya ta rayuwa ɓangaren sana'a, me da me da me kike yi ko me kika ƙware a kai?
Eh to gaskiya ni tun da na taso a kan sana'ar ɗinki na taso, don ni gaskiya tun ina yarinya ma ƙarama, tun kafin na san kaina nake sana'ar ɗinki.
Wa ya koya miki?
Ba a taɓa koya min ba.
Ma'ana kawai tashi kika yi a gidanku kika ga akwai keken ɗinki sai kika fara koya?
Ba tela a gidanmu. Babu tela a gidanmu, ba wanda yake sana'ar. Kawai dai na taso ina sha'awa. A kusa da gidanmu akwai wata tela, ita ma kamar ba ma ta son ta koya, to amma dai ina son, da ke ina da ra'ayi, zan je in sa ta a gaba, in ga yadda take yi, ni ma in na zo gidanmu zan ɗau kayana ma mai kyau, in tafi kawai in je yadda na ga ta yi ni ma in je in yi. A haka a haka har ma Hajiya ta ga na iya, ta siya min keke, kuma a haka har na ƙware ma kuma ake kawo min.
Ɗan tsawon shekarar ki nawa kenan kina wannan sana'a ta ɗinki?
Tun ina ƴar ƙarama fa.
Kina shekara nawa?
Gaskiya tun ban fi shekara 12 ba.
Za aƙalla yin shekara 20 kenan.
Za a yi ko 18 haka.
To kamar me da me da me kike ɗinkawa zuwa yanzu?
To da gaskiya ɗinkin manya nake yi. To daga baya kuma sai na ga kamar ɗinkin yara ya fi tafiya, ko kuma ni in ce ya fi karɓata. Na fi ƙarfi a na yara. Irin baby gown haka za ka gan su 'yan kamar na waje.
Ɗinkunan 'yan gayu da ake haka dai, 'yan camas-camas.
Eh,
Ok. Daga wane lokaci kika fara misali ɗinka irin ɗinkunan yara wanda ake kira kamar 'yan kanti ko?
Eh.
Yaushe kika fara irin wannan salon ɗinkin?
Eh to su wa'innan gaskiya na fara su ne shekara kusan 9. Su ma kuma ka san makarantar koyon su daban ake yi. To ni ina zaune a gidana, akwai wata yayata ita da aka biya mata kuɗi ta je take koya. To ita kuma ba ta da keke. Idan ta taso daga makarantar za ta biyo ta gidana ta gwada ɗinkawa. Irin aikin da aka ba su ta zo ta yi. To ni kuma a nan kawai idan ta ɗaga na ga yadda aka yi yankan, to gaskiya ni ma ina ƙoƙari in ga na gwada kuma yayi. Ƙarshe ma dai har na zo na fi ta iyawa, kuma ita ba ma ta yi yanzu, ni nake cin abinci a abun.
To amma kamar maganar ƙalubale na ɗinki irin su sokewa da allura ko kuma yanka hannu, ba wanda kika taɓa fuskanta?
Gaskiya kafin ka iya ana sokewa sosai ma. Allura ta tsiro ta hannunka ta ɓullo.
Ta taɓa tsiro miki?
Ba sau ɗaya ba ma, ba sau biyu ba.
Akwai tabon ta yanzu a yatsanki ko babu?
Ai yawanci gaskiya idan ta yi wannan ba tunda ta tafin hannu yake ɓullowa baya tabo. Sai dai ta kan farce za ka yi ciwon ka ka gama.
To amma misali ya kike wurin wannan sana'a kuma ga iyali, yara da sauransu, wane lokaci kike warewa domin gudanar da aiki?
Eh to gaskiya da ke ni muna da mai aiki, za ta zo ta mun komai. Idan aka gama duk inda ƙarfe 10 take ko 11 na hau keke. Ƙarfe 5 ko 5:30 ko ɗinkin waye na ajiye shi.
Sai a shiga hidimar iyali.
Hidimar iyali, eh.
Zuwa yanzu kamar akwai wani alfanu da ya sa kika ci gaba da ɗabbaka wannan sana'a ta ɗinki ko dai kawai kina yi ne na sha'awa da kuma son abin da kike?
Gaskiya ni dai sana'ar ɗinki ba abin da bata mun ba. Alhamdulillah. Duk abin da nake so na mallaka, in dai har na sa kaina kuma na mai da hankali, ina ƙoƙari in ga na mallake shi, kuma duk a cikin sana'ar.
Kamar waɗanne manyan abubuwa kika mallaka sanadiyyar ɗinki?
To ai abin sirri ne.
Wai saboda ki zaburar da masu kallon ɗinki, musamman a yanzu wata sana'a ce ta a iya cewa kamar ko masu zaman gida haka ko kuma waɗanda ba sa da wani abu daban.
Eh to, ai ka san tunda na ce maka duk abin da nake so na mallaka, in har na sa kaina na mai da kai na ɗan ba da wani lokaci na dage na yi, to ina samu in yi.
To ana kawo miki ne ki ɗinka irin waɗannan kaya ko ke kike siyo kayayyakin ki ɗinka ki siyar a matsayin riga da wando ko ki kai kasuwa ko ki kai kamfani?
Ba wanda ba na yi. Ina siyan kayan da kaina in ɗinka, sannan kuma za ka iya kawo min na ɗinka maka.
Amma Wanne kika fi yi zuwa yanzu?
Kowanne ina yi. Duka ba wanda ba na yi, ba wanda na fi ƙarfi, kowanne ina yi. A yanzu idan na shiga kasuwa na ga material ya min kyau, zan siya, zan zo gida in ɗinka shi, ina ɗorawa za ka ga an siye.
A ina kike ɗorawa?
A TikTok, Instagram da Facebook.
Da wani suna ko kuma adireshin shafi kenan?
Mommy Kids Style. Duk da shi nake amfani. A Facebook ɗina kuma ina amfani da Hauwa Ɗantata.
Kasancewar kin ce ke babu wanda ya koya miki ɗinki, ke kika zabura kika fara da kanki. Ke zuwa yanzu kin fara koya wasu ko dai za ki riƙe iya ilimin ki ne ke kaɗai?
Ina koyarwa. A yanzu ma haka akwai waɗanda nake training.
Ya tsarin training ɗin yake?
Eh, form ne za ka siya, za ka cike. Tsarin kala biyu ne. Akwai wanda idan ka siya form ɗin mai tsada ne, ka gama. Akwai kuma wanda za ka siya form ɗin da araha, duk sati idan za ka zo Asabar da Lahadi akwai abin da za ka taho da shi.
Amma karatun ne, koyon ne, akwai koya mai araha akwai mai tsada ko kawai Form ɗin ne dai da bambanci?
Duk ɗaya ne. A form ne da bambanci. Wani zai iya dunƙulewa ya biya, wani kuma ba zai iya dunƙulewa ya biya ba.
Amma zuwa yanzu makaranta ce da ke ko dai duk a cikin gidan naki kike yi?
Duka a cikin gida nake yi.
Amma ba a samun ƙalubale na kasancewar ga mijinki a gida kuma mata su riƙa shigowa kina koya musu ɗinki, ba wani abu?
Ba wani ƙalubale.
To wane tsari ko kuma misali wace hanya waɗanda suke son su koyi wannan ɗinki suke bi ko kuma za su bi kamar sauraron ki yanzu?
Da sun tuntuɓe ni a number waya na ko page ɗina na TikTok, don gaskiya yanzu na fi amfani da TikTok. In dai aka yi min DM zan duba in sha Allahu, kuma zan yi ƙoƙari na ga na saurari mutum.
A tsawon wannan lokaci da kika ɗauka kina aiwatar da sana'ar ɗinka kayayyakin sawa misali, idan aka ce ki faɗi ƙalubalen ɗinki, kamar me da me da me za ki ce?
Gaskiya sai ka yi haƙuri. Wani lokacin za ka ji ka tashi kana ganda, kana kasala, ba ka son yi, gashi ka yi wa mutum alƙawari. Haka nan za ka haƙura ko don kar ka saɓa wa mutum, tunda ba za ka so ka yi ta ɓata wa kwastomominka ba. Wataran za ka neme su ka rasa.
Amma zuwa yanzu ɗan kukan nan da ake sa kwastomomi su zo su kwana a gidanki su wuni duk baki taɓa yi ba kenan ko yaya?
Gaskiya da na yi kafin na mai da ita sana'a, tunda da na gaya maka kawai dai ina sha'awa ne. Zan yi duk yanda na ga dama, amma yanzu kam da na mai da shi sana'a gaskiya ba na yi.
Kin taɓa ɗinkin kayan amarya?
Ina yi, irinsu ne ai nake yi.
Amma sau nawa aka taɓa gosulo a gidanki ana jiran ki gama ɗinki baki gama ba kin tsaya wani aikin na daban?
To ba adadi, amma dai gaskiya na gaya maka yanzu ba ni. Idan na ce maka ga lokaci, to in sha Allahu zan yi ƙoƙari kafin lokacin na ga na cika alƙawari.
To kamar akwai hanyoyi da mutane suke bi masu irin sana'ar ki su riƙe kwastomominsu ko masu hulɗa da su ta hanyar ba da wata garaɓasa ko kyaututtuka. Ke ma kina da irin wannan tsarin ko kuwa yaya?
A yanzu ma akwai giveaway da nake yi na idan mutum ya kawo ɗinki, amma fa akwai lokaci. Daga nan zuwa 15 ga wata na gaba.
Zan gama.
Wai su ma masu kallon mu yanzu su samu damar shiga wannan garaɓasa, ki musu bayanin filla-filla ga tsarukan da ake bi, ga yadda ake kuma ga yadda za a yi.
Ba wahala. Kawai in dai ke farkon kwastoma ta ce, to ɗinki daga ɗinki kala uku ya fara. Idan za ki kawo ɗinki kala uku, to ɗaya kyauta ne, biyun za ka ba da kuɗi.
Idan kala biyar ne fa?
Na?
In kala biyar ne fa?
Kala ɗayan ne dai kyauta.
Kala shida fa?
Duka.
Ba kala biyu ba kyauta kuma shi tunda?
Ai ɗinkin da tsada ne.
To daga ƙarshe, wace shawara za ki ba wa musamman 'yan mata har ma da su samari da suke sha'awar shiga ɗinki amma wannan ganda da kike magana da rashin haƙuri yake sa su janye baya?
To, gaskiya ni a raina ina sawa duk abin da ka sa a cikin ranka za ka yi, za ka iya. Kuma kiran da nake yi ga mutane, musamman 'yan uwana mata, ko mace mai aure ko ma wacce ba ta da aure, idan ka riƙe sana'a ba ruwanka da mutane ma, sai ma sun fi ganin mutuncinka gaskiya. Ka fi mutunci a idon jama'a, ba za ka je ka ce a baka ba, sai dai kai a zo ma ka bayar. Ni wannan abun yana min matuƙar daɗi gaskiya. Especially in ga an zo an ce, "Anty Momi, don Allah kaza nake so, Anty Momi, kaza nake so," hakan yana min daɗi sosai. In ga na faranta wa mutum.
Daga ƙarshe, menene saƙonki ga waɗanda kike hulɗa da su ta ɗinki da ma kasuwancinki baki ɗaya?
Ba abin da zan ce musu sai na gode, na gode, na gode. Don abin alfahari ne har ka ɗaga ka ce yau ina yin abu. Sai babban masoyinka ne ma zai zo ya kawo maka har ka ƙaru da shi. Ba abin da zan ce sai godiya. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare.